Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna tare da Malam Aliyu Muhammad Thani a inda muke tattaunawa da shi game da abin da ya faru a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ba ku manta ba, gabanin mu je hutun rabin lokaci, Malam ya ambato mana abubuwa muhimmai inda muka tike a Fathu Makka ko kuma Gazwatu Fathul A'zam, wato yaƙin da Allah Ta'ala ya baiwa musulmi nasarar da ba a taɓa samun irinta ba har zuwa yau da muke ainihin cin moriyar wannan addini ta musulunci. Gabanin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son da masu kallon mu da sauraron mu, nan ba mu za ta bayyana nan da ba da dadewa ba, don ku ci gaba da kiran mu don ku ba da naku gudunmawa a wannan shiri namu mai taken Zauren Wisal. Idan na dawo gare ka, Malam Aliyu Muhammad Sani, hakikatan Fathu Makka wato wani fatahi ne wanda yake ya kai a jinjina mai, kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Hakikatan darussa da abubuwan da suke cikin wannan wato yaƙi yana da yawa. To kuma gashi mun ci rabin lokaci, kuma na san yanzu nan za a fara kiran mu a waya.
Haka.
To gabanin mu fara ɗaukan waya, zan so a dunkule ka gaya mana me ya faru a Fatahu Makka don mu ba masu kallon mu daman su yi ainihin musharaka a wannan shiri namu.
Eh. Haka. To alal hakika, kamar yadda ya gabata, mun yi magana akan sababinta.
Na'am. Na'am.
Yawwa, shine warwarewan alkawari da Qurayshawa suka yi.
Alkawari. Na'am.
To bayan nan akwai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Hatib bin Abi Balta'a radiyallahu an, wanda shine dan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa wajen Muqaiqis na Iskandariya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Can ƙasar Masar kenan.
Yawwa, Masar kenan, yawwa, wanda shine ya zo da kyaututtukan da yawwa, Mariya, ta maman Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su hadda aka samu Mariya. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To shi wannan Hatib bin Abi Balta'a radiyallahu an, da ya ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nufi Makka ne, sai ya rubuta wasiƙa ya aika wa mutanen Makka.
Na'am. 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 To. To.
To shi dalilin da ya sa ya yi haka, ko kuma kafin mu je zuwa ga dalili din, sai Allah maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da Hatib bai ba.
Na'am. Ga abin da Khatib yayi.
Ya samu wata mata ya ba ta sako, ita kuma sai ta a cikin kitsonta ta naɗe wasiƙar, ta naɗe a cikin kitsonta, cikin gashinta.
Kamar wasiƙar kenan. Na'am. Na'am.
Shikenan sai da Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika mutane guda biyu, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da kuma Az-Zubair bin Al-Awwam radiyallahu anhuma.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ya aika su cewa su je wuri kaza za su samu wata mata ta ba su littafin sako, wasiƙan da ke tare da ita.
Saƙon da take ɗauke da shi. Na'am.
Suka je suka same ta, ba mu wasiƙa, ta ce babu.
To.
Babu. A'a, suka gama bincika kayanta duk babu. Kai ƙarshe suka ce kai, dole fa ki fitar mana, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙarya ba, ba za a masa ƙarya ba kuma.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Nan da nan ta ce, sai zan yake cewa ko ki ba mu ko kuma sai mun caje ki gaba ɗayan jikinki.
Allahu akbar.
Shine ta ce a to ku bari, ku bari. Ta koma gefe, ta ware gashinta ta fitar da wasiƙa.
Da kanta. To.
Suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ga min Hatib bin Abi Balta'a ila Quraish.
Subhanallah. Gashi kuma sahabi.
Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar ka ce ya tona asirin annabi kenan.
Ya tona asirin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan aka kira shi. Me yasa kai wannan ya kai Hatib bin Abi Balta'a?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan sai ce ya Rasulullah, ya ce wallahi ina nan a matsayina na mumini mai cikakken imani, ba canzawa na yi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba ya ce abin da ya sa na yi wannan shine dukkan sauran mutane suna dangi a Makka, suna da masu tare musu dukiyoyinsu da iyalansu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya ce ni ko ba ni da shi, ni kuma ina da iyalaina da 'ya'yana, ba su da wanda zai abin ɗinsu, shine na aika musu don a samu kariya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Don samu kariya kuma a ɗan yi shiri.
Yawwa, to shine sai ya faɗi wannan bayanin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sayyidina Umar radiyallahu an, mai fushi da fushin Allah, radiyallahu anhu, zai yake cewa ya Rasulullah, bayan dama in sare wuyan wannan, hakika ya zama munafiki, ya yi zama munafiki.
Gaskiya. Allahu akbar. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Sai manzo Allah yake ce masa a'a, wa ma yudrika la'alla Allah hattala ala ahli badarin wa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ma'ana shin ka sani ko Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mutanen wanda suka halarci yaƙin Badar yake cewa ku aikata duk abin da kuke so na gafarta muku.
Allahu akbar.
To a nan kaga wannan yana gwada me?
Wani wankewa ne annabi yake ma wannan sahabi.
Na musamman, wanki ne na musamman, kuma da bayanin falalan duk wanda ya halarci yaƙin Badar.
Yawa. Allahu akbar. Yaƙin Badar. Bayan kuma ta nahiya yanda musulunci yake karantar da mu ba da uzuri.
Yawwa, yawwa, ƙwarai kuwa. Ka gani?
Ko da mutum kaga yayi wani abu a zahiri kana ganin laifi ne, to ka saurin yanke mai hukunci, a kira shi a zaunar da shi, kila yana da uzurin da zai karbu.
Yawwa, sosai ma. Yawwa, ƙwarai kuwa. Yawwa, to yawwa, a yi bincike tukunna a fahimci da Allah yana da wani hanzari.
Kuma kaga abin ban sha'awa, annabi kuma sai ya karɓi uzurin shi.
Yawwa, ka gani? Sosai ma. Ya karɓi uzurinsa nan da nan, ƙwarai kuwa.
Wal uzru inda na ƙwarai.
Kuma saboda mi? Ai saboda gaskiyan da ke cikin zuciyarsa. Wallahi ba munafunci ba ne.
Allahu akbar.
Shi tsantsan wannan abin shine yasa shi yayi haka.
Allahu akbar.
To kuma kaga shi yake nuna cewa me?
Allahu akbar.
Yanzu Saudiya za ka ga an zo ana tuhuma, ai sahabiwa ne yayi kaza, ai sahabiwa ne ya kashe wani, sahabiwa ne yayi kaza.
Yayi kaza. Yayi kaza.
Alhali kuma ta in ka duba sai ka samu ya halarci yaƙin Badar.
Allahu akbar. Gashi kuma irin tazkiyar da
Ka gani, sai mu ce maka in ka zo kana wai tuhuman wai yan shi'a kamar da suke zuwa suna tuhuman sahabban manzon Allah kan laifuffukan da suka yi, sai mu ce, sai mu karanta musu wannan hadisin.
sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ka gani, wa ma yudrika.
Ha, to in ma sun ce kila hadisi ne bai inganta, to ayoyi nawa ne suka wanke sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam?
Yawwa, Allah wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, duk Allah ya yarda da su.
Laqad taba Allahu ala an-nabi wal Allahu akbar.
Ka gani, duk Allah ya yafe musu. To dai a taƙaice wannan shine abin da ya faru ga shi Hatib bin Abi Balta'a.
To mala Allah ya haɗa mu da su a cikin aljanna.
Ai kuwa nan da nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haraman wato tafiya Makka.
Na'am. Makka. Na'am.
A kama hanya aka tafi Makka.
Na'am.
To ana tafiya, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa cikin garin Makka, ya je Juhfa.
Na'am. Na'am.
A nan mutane, yawwa, mutanen mu na abin ƙwarai kuwa.
Miƙatin mutanen mu kenan wanda yanzu ruwa ya shanye. Na'am.
To yana daidai Juhfa, Al-Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Makka ya nufi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zai je ya musulunta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Sai suka haɗa hanya.
Yawwa, a nan ya same shi, a nan Juhfa, a nan ya musulunta.
Allahu akbar.
A'a, shi ma Abu Sufyan radiyallahu an, shi ma kawai sai ya fito daga Makka shi ma.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tare da shi akwai, ina jin ba na manta, Abdullahi bin Abi Umayya ne shi ma tare da shi.
Na'am.
Su ma suka fito suka zo, su ma suka samu suka haɗu da, ina ji sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko a su ma akan hanya.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Su ma dai a hanya gabanin annabi ya shiga cikin garin Makka. To malam kaɗan ba mu izini mana mu ɗan ji me mutane suke so su ce.
Yawwa, a nan suka same shi. To shikenan.
Yawwa. Madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Sunana Bilyaminu daga Zaria.
Malam Bilyamin daga Zaria, ko za ka ɗan ɗaga muryarka kaɗan saboda masu sauraron mu?
Sunana Bilyaminu daga Zaria.
Malam Bilyamin daga birnin Zaria, menene gudunmawarka a wannan shiri namu?
A kan alkhairi nake muku kamar yadda na ga wannan daɗin shi nake muku.
Na'am. To muna maka fata alkhairi mu ma Malam Bilyaminu, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya Malam Bilyaminu, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka ji mu ta wayarka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka rage sautin talabijin sai ka saurare mu ta waya.
Ok, Malam Abubakar ne daga Jos.
Malam Abubakar daga Jos. Menene gudunmuwarka daga a wannan shiri namu?
Na'am. Gudunmawa ta shine gaskiya ina fatan Allah ya saka muku da alkhairi ga wannan faɗakarwa da kuke mana.
Amin.
Kuma Allah kuma ya ƙara hasken ilimi a kai.
Amin Malam Abubakar.
Wato abubuwan da 'yan shi'a suke mana gaskiya tsakani da Allah mun ji daɗin wannan faɗakarwar da kuke. Wayansu su fahimta, wanda Allah ya fahimtar da su Allah ya fahimtar da su.
Amin Malam Abubakar.
Wanda su gane muna ƙoƙarin Allah ya karkato hankalinsu su dawo su gane gaskiya gaskiya ce.
Amin Malam Abubakar.
To Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara haske.
To da fatan kaji irin gwagwarmaya da hazaƙa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a waya kokan da su gabata irin su zatu salasil da gazwatu mu'ta da dai ya koka da malam ya ambata irin jarumta na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To muna godiya Malam Abubakar.
Na'am. To masha Allah, Allah saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Malam Muhammadu ne daga jihar Yobe.
Malam Muhammadu daga jihar Yobe, da fatan kana bin shirin namu, kana jin inda muka kwana.
Gaskiya ana jin daɗin shirin naku, saboda kun ga nan zai ban samu program din ba har ba na jin daɗi.
Subhanallah, to me ya same ka baka samu program din ba? Wuta ne babu koko?
Eh, kusan ne ba wani sa'in ne ba sa bar mana wutan.
To ai ya kamata ya zama akwai ɗan ƙaramin janareto saboda waɗannan alkhairan kar ka sake dinga subuce maka, Malam Muhammadu.
Eh, gaskiya gaskiya yanzu haka nake neman dabara, saboda mu muna da bukaken shiya sosai a Potiskum.
To yan sha hadda baƙaƙe?
Eh, bakaken shiya a Potiskum muna da su samari wallahi wanda ba su san me addini ba.
To malam, wani irin ƙoƙari kuke yi na ku ceto su daga cikin wannan bakar aƙida da suka fada a ciki?
Wallahi muna iya daidai ƙoƙarin mu ne da Allah ya ba mu iya da za mu iya faɗakar da su.
Na'am. To amma yaya kake ganin tasirin irin waɗannan shirye-shiryen da ake yi? Ta iya yiwuwa 'yan shi'a idan suna bi kila ya zama sanadiyar sun bar wannan mummunan aƙidar?
Gaskiya wallahi za su samu lokaci su dinga kallo da za su ji daɗin wannan al'amarin. Dole in dai Allah ya shirye su ta wannan hanyar za su iya karɓar shari'a, saboda akwai ci gaba sosai.
Gaskiya. Alhamdulillah. To Malam Muhammadu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mu ma muna muku godiya, Allah sa kan ku alkai da wannan program din. Allah kara muku ilimi da hazaka.
To mun gode Malam Muhammadu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, bisalam.
To mun gode. To Allah gafarta malam, kana jin yadda mutane kowa dai matsalar shi annan ta kai musu ko ina, kowa yana nuna damuwar shi. Kaga shi Malam Muhammadu kwana biyu ma da bai ji shirin ba, wasu ya ji kaman bai jin daɗi.
Eh, Allah sarki. Bai ji daɗi ba, Allah sarki.
Gaskiya ne.
Haka ne.
To malam, idan muka shiga gaba da abubuwan da suka faru a wannan yaƙi na fatahu Makka, me za ka ƙara mana?
Barka. Eh, haka. Eh, ƙwarai kuwa. Yawwa, musamman muna magana akan musuluntan Abu Sufyan radiyallahu an.
Na'am. Na'am.
Mun riga da mun san matsayinsa, yana ga cikin manya-manyan wato jagorori a cikin Qurayshawa.
Na'am.
To shi ma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karisa cikin garin Makka, yana wani waje da ake kiransa Marru Zaharan, nan kusa da garin Makka.
Na'am. To. Na'am.
A nan ya fito tare da shi, tare da wani Abdullahi bin Abi Umayya in ba na manta ba.
Na'am.
Suka fito suka zo ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka musulunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk da cewa an ambaci wani abu
Na'am.
wanda aka rawaito ko daga Ummu Salama, wacce abin da yake nuna cewa kamar farko Annabi sai da ya kau da kai zuwa daga gare su, amma daga baya kuma wato da ya nuna kwaɗayinsa zuwa ga musulunci shi Abu Sufyan, wanda yawa yana tare da yaronsa, yake cewa in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai abin nan ɗinsu ba, to fa shikenan zai tafi da shi da yaron nasa nan su shiga jeji kawai, kishirwa da yunwa ya je ya kashe su kawai.
Na'am. Na'am. Annabi ya karɓai. Allahu akbar. Allahu akbar. Su halaka. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su, ya karɓi yawa, ya karɓi musulun, ya karɓe su, suka zo suka yi mubaya suka musulunta.
Ya tausaya musu. Allahu akbar.
To haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karisa cikin garin Makka.
To mala, ya annabi ya shiga Makka?
Yawwa.
Tun da gashi wannan shiga ce ta izza da ɗaukaka da daraja, annabi zai shiga garin Makka.
Yawwa. Yawwa, ƙwarai kuwa. Eh, eh. To abun mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka ne da khushu'i.
Na'am. Allahu akbar.
Ya shiga da khushu'i yana mai kaskantar da kai.
Allahu akbar.
Kamar yadda malamai suka rawaito cikin littafan hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuyar da kansa har wato kansa yana ƙoƙarin taɓa wato wannan abun sirdi na
Na'am. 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 Raƙuminsa.
na raƙumansa, yana sunkuyar da kai
Allahu akbar. Saboda ya nuna ƙasƙanci da tawali'i.
da tawali'u da godiya ma Allah maɗaukakin sarki saboda wannan fatahi da ya musu.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Yau ga su za su shiga Makka, ko za su shiga Makka cikin aminci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawwa, to a lokacin sojoji binin tawaga daban-daban sun zo sun wuce gaban shi Abu Sufyan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, Abu Sufyan.
Abu Sufyan yana tsaye, wa'annan su zo, su zo, wa'annan su zo, kowanne.
Su huce.
To akwai Sa'ad bin Ubada daga cikin shugabannin Ansar, da ya zo wucewa shine sai yake cewa yau sun zo za su halatta Ka'aba.
Na'am. Na'am. To, me yake nufi za su halatta Ka'aba?
Za su halatta Ka'aba. Ma'ana za a zo yau, an zo za a yi haƙi Makka, a ƙwace Ka'aba, ai waye yawwa, eh, yawwa, kuma wato Kamar ai ya ce yau an zo, yau yawmul malhama ne.
Allahu akbar. Waɗannan gumaka da suke cikin Ka'aba za a tsarkake ta da shi. Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana yau ranar yaƙi ne.
To.
Mun zo za mu halatta Ka'aba.
Allah.
Halattawa ma'ana za a halatta ta a yaƙi a cikinta.
Ok, tun da dama ita harami ce, domin Allah ya haramta yin yaƙi a cikinta.
Yawwa, harami ne. Eh, ƙwarai kuwa. Haramta. Yawwa.
To.
To shikenan, sai da ya gama wucewa da Annabi sallam, Annabi sallam shine a baya.
Na'am.
Da ya zo wucewa shine sai Abu Sufyan yake gaya masa wannan magana. Shikenan sai yake cewa, sai Annabi sallam yake ce masa a'a, yau ranan girmama Ka'aba ne, ba ranan halatta ta yaƙi ba.
Na'am. Allahu akbar. Halatta da yaƙi ba.
To Annabi sallam ya shiga garin Makka, ya shiga da ya je kai tsaye je yi dawafi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya zaga ɗakin Ka'aba sau bakwai.
Allahu akbar.
Daga nan kuma ya kira Usman bin Talha, wanda daman su ne waɗanda suke kula ɗan makulin ɗakin Ka'aban dama a hannunsu yake.
Na'am. Na'am. Suke kula da.
Ya kira shi ya karɓi ɗan makulin ɗakin Ka'aba, aka buɗe. Annabi sallallahu ya shiga ya yi sallah a cikinsa.
Allah. Allahu akbar.
Kafin kuma ya shiga ya sallah ɗin, duka gumakan da suke ciki Annabi sallallahu ya shiga aka rurrusa.
Allahu akbar. Aka tsaftace ta.
Yana karanta ayan nan ko wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa.
Wa zahaqa al-batil zahuqa. Allahu akbar.
Akwai zane da suka yi ta yi a jikin ɗakin Ka'aba, su zanen hoton Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Annabi sallallahu ya sa Sayyidina Umar duk a goge su.
Na'am. Allahu akbar.
Sayyidina Umar ya jika wani tsumma ya zo ya goggoge, aka tsaftace.
Allahu akbar. Aka tsaftace Ka'aba.
Annabi sallallahu ya yi sallah.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu ya fito.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ya fito yana kan tudun kofan ɗakin Ka'aba ya fuskanci mutanen Makka ya musu huɗuba.
Allahu akbar.
Ya musu huɗuba, ya gaggaya musu maganganu masu kyau cewa daga cikin abin da yake gaya musu cewa me kuke tsammani a wurina?
Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Shine suke cewa kai akhun karimun, dan uwa ne mai karamci, wabnu karim, kuma dan mai karamci.
Allahu akbar. Allahu akbar. Karim. Allahu akbar.
Shine sai yake ce musu duk ku tafi, antum tulaka, na ku yantattu ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Annabi bai ɗau fansa ba, gashi ya sami iko, shi yake da izza, amma sai ya yafe musu.
Yawwa, yawwa, yake da izza ƙwarai kuwa.
Kai, waɗannan ɗabi'u na annabi da a ce za mu siffantu da su mun more mana.
Ka gani? Kuma kafin nan fa, yawwa, ƙwarai kuwa.
Na'am.
Kuma kafin nan shi Abu Sufyan ya nemi wani rangwamewa mutanen Makka.
Na'am. Na'am.
Sai Annabi sun ke ce masa to shikenan, duk wanda ya shiga gidanka ya aminta.
Allah, kaga Allah ya annabi ya ƙara bashi wani izza da girma.
A gani? Ya ba shi wani yawa matsayi saboda shi babban mutum ne.
Allahu akbar.
Ce duk wanda ya shiga gidanka ya aminta.
Allahu akbar.
Sai ce ai gidana ya yi kaɗan.
Allahu akbar.
Sai ce duk wanda ya shiga Ka'aba ya aminta. Ya ce ai Ka'aba ya yi kaɗan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ce duk wanda ya shiga masallaci ya aminta. Ya ce ai masallaci ya yi kaɗan.
Allahu akbar.
Ƙarshe sai ce kai duk wanda ya shiga gidansa ya kule ƙofa ya aminta.
Shi ma. Allahu akbar.
To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Kai, Allahu akbar.
Baban Sayyidina Abubakar ya zo da babansa Abu Quhafa, lokacin ma idonsa ya abinan, ma'ana ya girma.
Ya girma.
Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ai da ka bar shi a gida da ni na je wurinsa.
Kamar ka duba ɗabi'a irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ka duba karamci na Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake cewa da zai je gida ya same shi.
Kaga a lokacin bai ma musulunta ba, amma annabi yake cewa zai iya bin shi. Allahu akbar.
A gani? To haka abubuwa kusan a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana kar a kashe kowa, sai dai waɗansu ne waɗanda sun musulunta daga ba su kai ridda, irin su Ibn Khatal, akwai Abdullahi bin Khatal, su Ikrama ibn Abi Jahal, shi kuma ya gudu daga baya kuma ya zo shi ma ya zo ya musulunta, yau ya kyauta musuluncinsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Ya zo ya musulunta kuma ya kyautata musuluncin shi.
Akwai kuma wani wanda shi ma ya tafi ibn Abi Sarh, ya je shi kuma wajen Sayyidina Usmanu, ya je shi ta hannunsa, ya je aka nema masa afuwa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi abin.
Kai mala, akwai fa.
To a nan dai wannan ranar kusan duka mutane Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwame wa ƴan uwansa Qurayshawa, ya musu afuwa.
Na'am.
Sa'an nan ƙarshe ya zo ya fito, ya zo yana shan ruwan Zamzam.
Na'am.
Yadda mutane suke ta, wato sahabbai suke ta ƙoƙarin wato shafan tabarruki da wanda manzo Allah sallallahu ya sha.
Da Zamzam. Malam, ka ɗan yi haƙuri, mutane na ga daga fara kiran waya an kira waya 120 ba mu samu mun ɗauka ba.
Eh, Allah sarki. A'a, to ikon Allah. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Sunana Aminu Abdulkadir daga Zamfara.
Aminu Abdulkadir daga Zamfara. Menene gudunmuwarka a wannan shiri namu?
Alhamdulillah, ina jin daɗin shirye-shiryenku kuma kuna kawo gudunmawa mai alkhairi a cikin al'ummar musulmai insha Allah.
Na'am. To ya labarin masu zagin sahabban annabi, akwai su a Zamfara kuwa?
Gaskiya akwai su.
To wani ƙoƙari kuke yi na ku ceto rayukansu?
Wato alhamdulillah akwai malamai da yawa waɗanda suna nan suna faɗakarwa, kuma insha Allah ta'ala faɗakarwa za ta shafi dukkan al'ummar musulmai.
Na'am.
Ya kamata mutane su duba mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala kira rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Min almu'minina rijalun kenan.
Ya kamata mutane min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
Gaskiya ne.
Ya kamata mutane su shiga tattayin su ga zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kiran su mazaje.
Gaskiya ne. Ka san ko Bahaushe ka ya ce wani namiji ne.
Aka ce maza.
Eh to Gaskiya ne, akwai abin da ake nufi.
Yawa. To akwai abin da ake nufi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da su.
Amin.
Kuma ya tsare mu faɗa cikin wannan talalaɗin.
To amma me yadda kake ganin tasirin irin waɗannan gidajen talabijin da suke tattauna irin waɗannan matsalolin, domin da yawan mutane gaskiya an lulluɓe su ne da cikin duhu, ba san ina aka tunkara ba. Ya kake ganin tasirin irin waɗannan gidajen talabijin?
Da yawan mutane wasu jahilci ne.
Na'am.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka hasken addinin musulunci, kuma ka ainihin samu ka shiga kan samu sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sha ta sosai, to abubuwa za su zo maka da sauƙi.
Na'am. To Allah ka
Akasari wasu farfaganda ce, ba sa karatu ko ba san addini ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Aminu Abdulkadir.
Allah ya taimake ka sa addinin musulunci ka ƙare.
Gaskiya ne. To muna godiya.
Fatan za a ci gaba da irin waɗannan faɗakarwa.
Na'am.
Don gaskiya muna jin daɗin faɗakarwar nan sosai.
To muna godiya Malam Aminu Abdulkadir daga Zamfara a tarayyar Najeriya. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Muhammad ne daga Kwaya Kusar.
Muhammad daga ina?
Daga Kwaya Kusar, jihar Borno State.
Kwaya Kusar.
Eh, jihar Borno.
To bari in ce Muhammad daga Borno ya yafi mun sauƙi.
Eh.
To Malam Muhammadu, kana bin shirin namu?
Haka ne. A muna sauraron shirye-shiryen ku gaskiya.
To me gudun To me gudunmuwarka?
Jin daɗin sa. Gudumawa na ni addu'a zan muku. Allah wannan shirin nan da kuke yi, Allah sa mana albarka. Allah sa kuma mun da muke saurara abubuwan da duka kuna faɗakar da mu da akai, Allah sa kuma mu yi amfani da shi.
Amin.
Wa'annan mutane kuma abubuwan da suke muna wasu addu'an Allah dawo da su akan hanya.
Amin, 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 Malam Muhammadu.
Daga ƙarshe ina mika wa Malam Aliyu gaisuwa.
To To Malam Aliyu Muhammad Sani, Malam, to ka san shi kenan.
gidana. A na san shi sosai ma, shekaran da na je aikin hajji ya taimake ni sosai matuka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, dama wannan shine ɗabi'ar malaman sunna a duk inda suke. To muna godiya Malam Muhammad Kwaya Kwasako daga Maiduguri.
Kwaya Kusa.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Adalla. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Malam Abubakar ne ya sake dawowa, Sha'aban Special Bread, Rafin Pajos.
Imrana Abubakar. Ok, Malam Abubakar. Malam Abubakar daga Jos ko?
Daga Jos, Sha'aban Special Bread ba?
To Malam Abubakar Sha'aban Special Bread daga Jos.
Na'am.
Na'am, kana da wata gudunmuwa ce bayan wadda ka bayar a baya?
Wallahi ina da wata gudunmuwa da zan bayar malam, ɗan kaɗan na manta na tuno, sai na tuno kuma bayan na gama.
Kuma sai Allah ya taimake ka ƙara samu, domin abin sarrabo ne.
Wallahi tallahi malam.
To menene gudunmuwar taka a gurguje tunda ka samu dama?
Malam, wato wani ƙalubale ne yake fuskantar mu wallahi, wanda masifa ce.
To Allah ka tsare mu daga ita.
Amin dan Nabiyu Rahmati. Wani ne
Na Malam Abubakar.
Wani ne fito yadda yake nuna cewa wai shi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake ta dulmiyar da Fulani ne ma suke zuwa gurinsa.
A ina ne yake wannan shi wanda ya ga annabin?
Wallahi nan wajejen wajen su a Neja ɗin nan.
To.
Da ma da aka ce an yi wani rikici ta hanyar Kaduna nan.
Na'am.
To mutanen da aka kona a wajen irin Fulanin da suke zuwa wannan gurin ne don su je su gan shi, wai don ya ba su wani fatayi.
Su samu tabarruki.
Malam, gaskiya abun sai da addu'a, sai da wa'azi.
To muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kare mana imanin mu. Waɗannan musibu sai ka rasa ta ina za ka bullo musu. Ga fitinan Boko Haram, Allah ya nuna mana Ainihin takaitawarta da mutuwar dishewar hasken wutanta, ga fitinan 'yan Shi'a su ma Allah ta'ala ya nuna mana kakkaɓe wasu, ga kuma wata fitina kuma ta leko, wani wai shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin shi da Annabi shekara 1400, amma duk da haka mutane kuma su ce za su je su nemi tabarruki. To Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. To Allah gafarta malam, kana jin fa abubuwan.
Akwai abubuwa tabbas.
Sai ka rasa mata ina za ka tunkari matsalolin.
Eh, sosai ma. Kwarai kuwa, lallai akwai ƙalubale mai girma akan mu ɗaliban ilimi.
Na'am. Gaskiya ne.
Wato kusan wannan duk ayyuka ne ko kuma in ce nauyi ne da yake kanmu.
Wuyanmu. Gaskiya ne.
Wato kowa duk daman da mutum ya samu ya ƙoƙarin faɗakar da 'yan uwansa da mutanensa, ya karantar da su hakikanin addinin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Don babu inda zaka samu mutumin da zai fito ya yi da'awar wani abu na ganin annabi, ko kuma shi annabi ne, ko kuma shi a waye din annabi ne, ko kuma ana masa waɗe ko wani a makamancin wannan, to sai wurin da akwai jahilci a wannan wuri.
Wani annabi ne, ko shi ne ma Mahadi. Yanzu fa kwanakin nan wata ga ta nan ga irin ta wai ta ce ita wai ai annabi ce a Nijar.
Eh. Eh. Eh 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 Eh, ƙwarai kuwa, lalle an ta yawo da wannan abin ɗin.
Zai daga ta ma ba ta kama da dangin annabi ba.
To ai matsalan yawa jahilci shine yake karɓan abin nan din.
To amma da yake jahilci yayi katutu. La haula wala quwwata illa billah.
Yawa, saboda shaidanu kullum akwai kamar yadda muka sani akwai shaidanu cikin aljanu da mutane.
Insu wal jin.
To kullum akwai irin waɗannan shaidanu suna nan suna yada irin waɗannan abubuwa din.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma hatta ma misali shaidani zai iya zuwa ya bayyana wa mutum.
Shaidani na hakika.
Yau ya zo ya bayyana mutum a matsayin shi annabi ne.
Subhanallah.
Shi kuma saboda shi wanda ya bayyana masa saboda raunin imani da raunin ilimi da rashin sanin abin nan.
Imani.
Saboda duk wanda ya san yanzu abin da muka ambata cikin menene tarihin Abu Sufyan da ya haɗu da Hirakal can, yadda ya tambaye shi siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tarihin. Na'am. Na'am. Ƙwarar gaske. Ƙwarai.
Duk wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san siffofinsa, ya san abin ɗinsa, wato babu wani wanda zai zo ba, wani shaidani ba zai zo ya cakuɗa masa, ya nuna, ya bayyana masa a matsayin wai shine annabi har yayi da awan ya gan shi ba.
Yana da siffofi. Gaskiya ne. Kuma ya karɓe shi. To Allah ya sauke.
Eh, amin amin amin.
To malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ya shiga garin Makka.
Eh, haka. Yawwa, ya shiga garin Makka.
Kuma ya nuna karamci da ɗabi'a wanda daman shi ma'abocinta ne.
Sosai ma. Eh, sosai ma. Eh, haka. Eh, sosai ma.
To yaya mutanen Makka sun miƙa wuya ko sun ci gaba da tsaurin kai?
Eh, haka. Eh, haka. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, a alal haƙiƙa lalle mutanen Makka kusan sun duka sun miƙa wuya wa annabi sallallahu alaihi wasallama saboda wannan karamci da ya musu.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma kamar yadda annabi sallallahu alaihi ya nuna matsayi na Abu Sufyan a cikin a wannan yaƙi ɗin, mai babban mutum ne a cikinsu.
A cikin tunda mutum ne mai daraja. Allahu akbar.
Kuma sa'an nan har ya ba da cewa me shi kansa duk wanda ya shiga gidansa ya aminta.
Kaga wannan darasi ne Annabi sallallahu alaihi yake koya mana mu, musamman mu almajiran ilimi.
Yawwa, sosai ma. Eh, sosai ma.
Idan da zaka je wa'azi wani gari, to a garin suna da malami, to ka mutunta shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, sosai ma. Yawwa, ƙwarai kuwa. A nan
Ka gani ko da ko yana kan wani guri a tafarki da ake gani akwai gyara a kai, a mutunta shi.
eh, sosai ma. Eh, to wannan kamar muƙaddima ne ko kuma shimfiɗa ne da za ta sa su mutanen za su karɓi saƙon da kake sauke da shi, da ke ɗauke da shi.
Shimfiɗa ce. Mutanen garin da'awarka. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, kuma lallai sai shi Abu Sufyan ya cancanci wannan karamci ɗin kasancewarsa babba.
Karamcin, gaskiya ne. Ƙwarai.
Sa'an nan kuma wannan a cikinsa akwai tabbatar da imaninsa da musuluncinsa.
Allahu akbar.
Wato lallai shi ma na daga cikin sabon manzon Allah masu wato wanda musuluncinsu ya tabbata.
Sallallahu alaihi. Allah.
To daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan ya je ya zauna a wajen dutsen Safa.
Na'am.
A nan mutane suka rinka zuwa suna ta mubaya'a, suna ta mubaya'a, ma'ana suna ta musulunta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Suna ga an san musulunci.
Yawwa, kamar dai yadda Allah madaukakin sarki ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan.
Yadkhuluna an-nas afwaja. Wanda kaga tafsirin da Abdullahi Abbas sai ya tabba ya ƙara fitowa.
A gani yawwa, dan Abbas yake kenan. Yawwa, mutane suka rinka zuwa suna ta mubaya'a, mazansu da matansu, har Hindu, ita matar Abu Sufyan din kenan, ita ma ta zo ta yi mubaya'a.
Allahu akbar. Allahu akbar. Matar Abu Sufyan din. Allahu akbar.
A nan ne manzo Allah sallam daman yakan ba su, yakan yi musu mubaya'a ne akan me?
Allahu akbar. So
Banda shirka ma Allah, billahi shay'an ko wala yaznina ko wala yasriqna ko wala yaznina wala yaqtulna auladahunna ko wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu.
Allah yushrikna billahi shay'an. Wala yasriqna. Wala yaznina. Auladahunna. Ati bi buhtan bayna aydihinna wa arjulihinna.
Yawa, to a nan har tana har mata dan abin don ita lokacin ta zo ne ma tana dan rufe fuskanta, tana canza muryanta don kar annabi sallallahu alaihi ya gane ta.
Dan kar a gane ta. Allahu akbar.
Saboda mi? Saboda abin da ya faru a yaƙin Uhudu.
A yaƙin Uhud. Allahu akbar.
Yawa, na ta sa an kashe Hamza baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu an.
Shi Sayyidina Hamza. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To a nan Take Annabi sallallahu ya gane, take cewa sai Annabi yake cewa ai ke ce wance.
Allahu akbar.
Za a iya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ma ita ma da yake sananniya ce a cikin Qurayshawa.
Tun daga wahayi. Allahu akbar.
To a nan har take abina cewa shin mace za ta yawa, shin mace za ta yi zina?
Tazni hurra. Allahu akbar.
Shin ƴaƴanmu bayan sun girma ko mu kashe su?
Wato Annabi yana mubaya'a da su akan cewa ba kada ta yi zina, kada ta yi sata, kada ta yi shirka.
Yawa, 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 eh sosai.
To shi take mamaki a ce ya Allahu akbar.
Eh, har ma za ta yi zina? Ka kenan wannan ma ƙalubale ne ga al'ummanmu gaba ɗaya.
Gaskiya ne ga al'ummar mu a yau gaskiya Gaskiya ne.
Yawwa, darasi ne mai muhimmanci. Idan muka bi wato irin yadda mata suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wannan lokacin, za mu ga akwai darussa da ya kamata yan uwan mata su ɗauka.
Gaskiya al'ummar mu su koya, musamman 'yan boko waɗanda suke ganin sun waye.
Yawwa, eh, ƙwarai kuwa.
Malam, sakonnin suna da yawa kuma ga mutane fa suna ta kira da Allah a ba mu izini mu tuntuɓe su mu ji.
Eh, sosai ma. Eh, to eh, to shikenan.
Madalla. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Na'am.
Na ce wane ne tare da mu? Kana tare da Wisal Hausa TV.
Na'am, kana magana da Abubakar Halifa Abubakar daga Maiduguri.
Malam Khalifa Abubakar daga Maiduguri.
Eh, daga Maiduguri.
Lallai Maiduguri akwai Ahlus sunna da yawa. Sunayen naku sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Abubakar, mene gudunmuwarka?
Na'am.
To, da alama kuma waya Malam Abubakar ta yanke. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Hello?
Na'am, kana tare da Wisal Hausa TV. Wane ne tare da mu?
Muhammad ya Muhammad ne daga Marma.
Muhammad Muhammad daga ina?
Marma.
Marma. To ina kenan Marma?
Hadeja, Jigawa State.
To mutumin Hadeja ne. Malam Muhammadu Muhammadu, menene gudunmuwarka?
Gudunmuwa ta akwai mutanen da suka takura mana.
To.
Akwai yan bugun ƙirjin nan da suka takura mana nan.
Ka ɗan rage sautin talabijin ɗinka, ka saurare mu ta waya. Na Malam Muhammad, kana jin mu? To da alamar wayar Malam Muhammadu ita ma ta yanke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Dahiru Musa na Bardo.
Dahiru Musa na Bardo.
Dahiru Musa na Bardo.
To wani jiha kenan a Najeriya?
Toro Local Government, Bauchi State.
To mutumin Toro kenan.
Eh, mutumin Toro.
To Malam Tahiru, mene gudunmuwarka a shirin namu?
Gaskiya shirin kunnan yana ƙayatar da mu.
Na'am.
Dahiru Musa na Bardo, eh.
Da fatan ka rage sautin talabijin ɗinka, ka saurare mu ta wayarka.
Daga
Na'am Malam Tahiru.
Gudunmawa na shine gaskiya wannan shiri naku yana ƙayatar da mu kuma yana faɗakar da mu.
Na'am, alhamdulillah.
To alhamdulillah, yayi daidai?
Yayi daidai ƙwarai kuwa, muna jin ka.
To alhamdulillah.
To Na'am.
Abinda muke buƙata. Yawwa, muna buƙatan gaskiya wannan shiri a ƙara faɗaɗa shi.
Aiko awa 2 muke yi Malam Ɗahiru.
Eh, yawancin lokutan da kuke sawa a wajejenmu wani lokaci.
Na'am.
Saboda haka muna da ta'alimar da muke ɗan sauraro, da sai a ɗan dawo da shi ɗan baya kaɗan saboda mutanenmu su masu samu alherin da kuke yadawa.
Kamar misalin ƙarfe nawa kenan? Kaga mu muna fara shirin ne ƙarfe 8:30 na Najeriya zuwa 10:30 na Najeriya.
Eh, to wadda in aka ɗan dawo da shi kamar ƙarfe 7:30 daidai wannan lokacin, mu kuma da mu samu amfana har zuwa ƙarfe 8:30 ko 9:30 din.
Na. To ka san Najeriya tana da faɗi kuma duniya tana da faɗi. Mun yi la'akari ne da lokaci tsaka-tsakiya tsakanin wasu. Yanzu misali idan ka ɗauki mutanen Maiduguri da mutanen Sokoto da Kebbi, Za ka ga rana tana faɗi ne a Maiduguri, daga baya ta faɗi a ainihin wato Kebbi. So da yawa mutanen Maiduguri suna sallar isha'i lokacin mutanen Kebbi suke shan ruwa. To dole ake ɗan yin ƙoƙarin sa shirin a daidai lokacin da yake tsaka-tsaki. Amma dai in muna maka bishara, akwai maimaici na waɗannan shirye-shiryen. Hakikatan mutane suna son shirin, amma kuma ya yi karo da lokacinku. Da haka da fatan za a yi mana haƙuri, Malam Ɗahiru, kuma na san shugaban shirye-shirye yana ji, zai ga me ya kamata a yi akan wannan ƙorafi naku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne tare da mu, ko in ce wace ce?
Halima ne daga Kinkinau, Kaduna.
Malama Halima daga Kinkinau, menene gudunmawarki?
Eh.
Na'am.
Gudunmawar mu shine Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Malama Halima.
Allah kuma ya tabbata ya ƙara buɗe wannan tashar.
Amin. Amin. Malama Halima, jihar Kaduna a tsakanin nan an samu tataɓurza tsakanin mutanen gari da 'yan Shi'a. Yaya yanayin zaman lafiya a garin Kaduna yake da kuma tasirin 'yan Shi'a a gurarenku?
Eh, mu dai gaskiya tsakani da Allah, da yake muna kusa da wanda ake cewa gwamnan su ne, gaskiya muna cikin tashin hankali.
Subhanallah.
Dan kan koran Lahadi gaskiya suna ta mana tashe-tashen hankali, ba zaman lafiya.
Susuwa?
Amma da yake da su 'yan Shi'a.
Subhanallah.
To amma alhamdulillah an shawo kan abin, amma har yanzu dai muna dai da zama da su.
To yaya kuke da fahimtar ku game da tafiyar 'yan Shi'a da addinin su da zamantakewansu da mutane, yaya kuke ganin su?
Eh to, zamantakewan su ka san ga su nan ga su nan ne, rayuwarsu daban ne.
Gaskiya ne.
Kuma suna da wani abin da suke ɓoyewa. Wanda ba za ka san cewa, eh, taƙiyya kenan, wanda ba za ka san cewa ga abin da tunda suka zauna da kai malam, ba za ka san ma cewa ga abin da suke ciki ba.
Taƙiyya kenan.
Za su nuna maka kamar sun fika, suna son ka fiye da ma iyayenka.
Subhanallah. Sai idan
To sai daga baya idan Allah ya sa Allah ya abin nan. Suna da wannan son, za su nuna maka so fiye da yadda kake.
To Allah. Na zahiri kenan, na zahiri.
Eh.
To Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. To Malama Halima.
Allah ya shirye su in masu shiruwa ne, in kuma wanda ba za su shiru ba ne, Allah ya san yadda zai yi da su.
Insha Allah za su shiryu ma.
Kuma da muke akan sunna, Ubangiji Allah ya ƙarfafa mana imanin mu.
Amin.
Ya shirya mana zara'an mu.
Amin. Amin.
Ya tsare mana zara'an mu gabaki ɗaya.
Amin. Amin, amin. Mun gode, Malama Halima, Allah ya saka da
Mun gode, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, mun gode madalla, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barkan ku da yini da kuma wannan program.
Muna maka fata alkhairi, wane ne tare da mu?
Sunana Abubakar Adam daga Gumel, Jigawa State.
Malam Abubakar Adam, mene gudun moka tare da mu?
To abin da nake badawa a gudunmawa shine farko dai addu'a gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Malam Abubakar Adam.
Abu na biyu kuma, gaskiya wannan ƙoƙari da ake akan ruguje aƙida ta Shi'a, ni abin da nake gani ba wai aiki naku ba ne kaɗai.
Na'am.
Akwai aiki na wato ahali sunna da ke Najeriya su ma.
Na'am.
Matasa su ta shiga ƙauyuka da muke da su a nan kusa-kusa, musamman mu nan Jigawa.
Na'am. Na'am.
A cikin birane ba ne, yan ƙauye suke yaudara suke abu na kamata matasa su dage shiga ciki ana faɗar falalar sahabbai kamar yadda yanzu aka ɗauko Abu Sufyan, Hindu da sauransu, aka faɗi falalolinsu. A ƙara wato faɗar abubuwa nasu domin mutane su san su wane ne.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Abubakar, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Muhammad Thani, kana jin abubuwan da mutane suke faɗa. Hakikatan tsakani da Allah, waɗannan fitina na 'yan Shi'a ba wai abin da ya shafi Gumel ko Jigawa ba, kusan umuman za ka ga 'yan ƙauye ake yaudara.
Sosai ma. Eh, sosai. Eh, sosai.
So idan ka kalli al'ummar mu ta ginu ne akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga da wuya ka ga wani gida da babu da Abubakar.
Eh, sosai.
Yanzu kaga shi kanshi wanda ya kira sunan shi Abubakar.
Nawa Abubakar?
Abubakar, Abubakar, Abu nawa suka kira a waya.
Eh, sosai ma. Eh, sosai ma.
Kaga wannan alama ce sun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ƙwarai kuwa, mu ai
To amma inda matsalar take, Kaga waɗannan da'awa da ake ta yi duk magana ce ta birni, sai wanda yake da satellite, sai wanda yake da janareto. To mu da muke nan ƙasa mai tsarki da kuma da Allah ya bamu wannan dama, abin da za mu yi To ni kira za ka yi ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi da suke gida game da shiga ƙauyuka kamar yadda Malam Abubakar Adam na Goma yake Me za ka ce?
Kwarai kuwa, sosai. Sosai ma. Sosai ma. Alal hakika, don ƙarfafa wannan magana ta shi Malam Abubakar, kusan duk wanda zaka tattauna da shi, in za a baka labarin irin abubuwa da ake na muzahara da waye da suke suna zanga-zanga da suke fitowa kan tituna, sai a ce maka kusan duka daga waje ake shigowa gari a zo a cika gari.
Yan ƙauye ne.
Yawwa, daga ƙauye da waye da sauransu. Kuma la'alla kaga kenan sun yi amfani da dama ta ganin cewa ƙauye, daman ƙauye, in aka ce ƙauye, ka san a nan zaka samu jahilci, a nan zaka samu rashin wayewa, a nan zaka samu talauci da duk waɗansu matsaloli.
Ƙwarar gaske. Ga gaskiya ne.
To don haka shi duk mai mummunan abinan to zai je ƙauye ne ya baje hajarsa, ya yi ta yaudaran mutane har su ta zo ma mutane suna sa su wannan hanya din.
To Allah ka tsare.
To lallai kamar yadda ka faɗa, ko shi ma yadda Malam Abubakar ya ba mu shawara, shawaran mu muna haɗa gwiwa, muna shawara ta haɗin gwiwa da mu da Malam Abubakar.
Ƙarfi da ƙarfe, na'am.
Lallai ɗaliban ilimi fa, wato ya kamata mu fahimci wani abu. Lallai ƙauyukan nan fa su suka fi matuƙar buƙata fiye da cikin birane.
Kuma suna da haƙƙi a kanmu.
Kwarai kuwa. Sosai ma.
Suna da haƙƙi a kanmu.
Ƙauyukan nan yanzu kaga wanda suke cikin gari za su iya sauraron karatu na ilimi ta hanyar irin waɗannan kafofi na watsa labarai da sadarwa da sauransu.
Ƙwaran gaske.
Amma 'yan ƙauye fa kusan dole sai an shiga an je an zauna da su an abina. Sai ka ga misali yanzu gari cikin a ce birni, sai ka ga malamai sun fi 30 a cikin gari.
Ƙwarar gaske. A masallaci ɗaya ma sai ya ga malami biyar, uku ana ta abin nan.
Sai ka ga ƙwarai kuwa, Amma in ka fita ƙauyuka kuma babu komai ko ba a wani ƙoƙari.
Gaskiya ne. To Allah ka ba mu
Don haka muna fatan za a mai da hankali akan
Allah To malam, cikin abubuwan da ka ambata akwai yaƙin Hunain, kuma na san shi ma akwai darussa a ciki.
Eh, sosai ma.
Ina ganin kan shi za mu shiga. Ma bari mu an sha'aya ko da ɗaya ce daga ainihin masu sauraron mu.
To shikenan. Eh, haka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan za a rage talabijin a ɗaga murya a saurare mu ta waya. Na'am, wane ne tare da mu?
Masha Allah, kana magana da Ilyasu Isa Abdullahi daga Najeriya, Rijiyar Zaki.
Iliyasu Isa Abubakar ko?
Abdullahi.
To Iliyasu Isa Abdullahi daga Rijiyar Zaki, Kano kenan.
Kano, Najeriya. Eh.
Mana Malam Iliyasu Isa, mene gudunmuwarka a wannan shiri namu?
Ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa muku wannan aiki na.
Amin Malam Iliyasu Isa. Ya labarin Na'am.
Magana ta Na'am.
Na ce ya labarin mutanen Kano da abin da ya shafi sunna da shi'a.
Eh to ni ina ba da tunani ne akan maganar shi'a da aiki a kamar yadda suka faɗo a cikin jama'a.
Na'am.
Ni ina gani akwai laifin hukuma, kamar mu yadda muka tsinci kanmu a Kano, akwai lokacin da aka kafa dokar goyo.
Na'am.
Amma su sai su duban da su sai ga sun riƙe tuta. Kaga ai nan hukuma ma kamar ta ƙarfafa musu gwiwa ta ce wasu yi abin da suke so kai tsaye.
Gaskiya ne. To amma yanzu Malam Iliyasu, baka ganin an samu canji daga inda aka fito?
Na'am.
Akwai canji. Yanzu hukumomi suna ƙoƙari, alal misali yanzu kaga jihar Kaduna da nan jihar Kano da Plateau da Katsina da wasu jihohi sun ba da dokar cewa waɗannan abubuwan da 'yan shi'a suke a daƙile su kansu yi.
Kamar wanne?
Baka gani yanzu an samu canji, an samu takaddumi daga inda aka fito?
Eh dama an misali yanzu an samu canji, amma kafin a samu canjin mutum tun yana farkon abu aka ba shi dama sai da ya ƙarfi ne sannan ake ganin ya yi kaza. Amma kana farko aka fahimci abu akwai matsala, ya kamata tun daga farko a datse mutum akan abin da yake.
Wannan haka yake, gaskiya ne. Gaskiya ne, kwaran gaskiya.
Amma ka fito da abu kuma an fahimci gaskiyar abin nan ba shi da ƙarfi, ba shi da aƙida mai kyau.
Kuma abin mutum.
Sai ka aikata abu ka ce sai a ƙyale kan ka yi. Ai ba wata doka da ta gagari wani da za a ce ban da shi, in ko za a cire wani a doka, to doka za ta zama ba ta gaskiya ba ce.
Wannan haka yake Malam Ilyas.
Wannan hukuma ma ta taimaka ta ba su ƙarfin gwiwa ne har sannan suka yi ƙarfi, sannan suka fito suka yi abin da yake ya wuce misali, sannan kuma aka fito ake yaƙi da su.
To Allah ka tsare mu kuma Allah ya sa waɗanda
Kaga hukuma- Allah sai dai fatan Sai dai fatan kuma kamar yadda kuke maganar yanzu, ya kamata ƙauyukan da kuke faɗa ɗin a nan fa akwai babban matsala.
Gaskiya ne ƙwarai.
Ya kamata da masana da sauran wa'anda suka san illar wannan abu a shiga, koda da cewar ana zuwa ana ba da gudunmuwar wa'azuzzuka ga irin illar abun, ga irin yadda abun yake, saboda wani yanzu a ƙauye akan ₦100 ma sai ka saka shi cikin shi'a.
Gaskiya ne kwaran gaske.
Saboda talauci da jahilci.
Da rashin fahimtar addini, gaskiya ne. To Allah ka tsare mu, kuma da fatan waɗanda aka yi domin su, musamman hukuma, sun ji. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi. To Malam Kadeji, inda mutane suke ta maganganu, Allah ya datar da mu. To malam, da zan baka minti 4 ko 3 a dunkule, me zaka ce game da yaƙin Hunain?
To kafin yaƙin Hunain, na so wajen Fathu Makka ɗin nan in cikata da daga cikin waɗanda ya kamata mu ambata, kamar akwai Muawiya dan Abu Sufyan radiyallahu an. An san shi ma babban mutum ne, yana daga cikin shugabanni a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi tun a sulhul Hudaybiyya ya musulunta.
Allahu akbar.
Tun a sulhul Hudaybiyya ya musulunta. To amma bai bayyana musuluncinsa ba sai a lokacin Fathu Makka.
Shekara ta 6.
Yawwa, tun a shekara ta 6 kenan. Yawwa, zuwa lokacin Fathu Makka kuma lokacin ne da kusan lokacin kuma kowa ba zai ji, lokacin yana dan jin tsoron mahaifinsa da sauran danginsa da sauransu. To a lokacin kuma ya bayyana musuluncinsa a wannan shekara ta wanda kuma yana daga cikin shugabanni. Kuma kamar yadda muka sani can wannan ayan ko Allah madaukakin sarki cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ko ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sai Allah ce kullan wa'ada Allahu al-husna.
Allahu akbar.
To a nan in an fassara al-fathu, ko da an fassara ta da sulhul hudaybiyya ko kuma an fassara ta da al-fathul a'zam, wannan fathu Makka kenan, duka dai waɗannan bayan Allah da muke magana a kansu sun shiga ciki, da waɗanda suka ciyar kafin fathu suka yi yaƙi, da waɗanda suka yi bayan fathu, ma sulhul hudaybiyya ne ko kuma fathul a'zam, duka inda ya sahabi ne.
Allahu akbar.
Kaga dai dukkan sahabban kenan. To duka Allah ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, duka Allah ya musu alƙawarin al-husna. Menene al-husna? Aljanna.
Allahu akbar.
Dukkan sahabban annabi, dukkan su, duk waɗannan Allah madaukin sarki ya musu alƙawarin aljanna. Don haka kaga da wannan za mu tabbatar da me falalan waɗannan sahabbai, don daman za ka samu su 'yan shi'a daman wannan kamar yadda wanda daga cikin magabata yake cewa Muawiya shine me, shine sutura, shine kaman labule muke cewa ko labule da idan aka yaye shi to kuma za a isa kan sahabbai. To daman za ka samu dogon ɗan shi'a daman daga kan Muawiya Yawwa.
yake.
Don haka duk 'yan shi'a komin kalansu, ko da 'yan shi'a kasan kala kala suke ko, akwai waɗanda zaka samu 'yan shi'a ne ɓangaren 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza, har ma ɓangaren waɗansu 'yan a cikin 'yan ɗariƙo ma akan samu wani ɓangare a ce 'yan shi'a, an samu a cikin 'yan ɗariƙo waɗanda suna ta maganganu yawa cikin 'yan Kadiriya wanda suna ta, zaka samu in ka kula duka Muawiya suka sa a gaba.
kamar 'yan Kadiriya da wasu
To kusan dai mu abin da muke ƙara abin shine me, lallai cikin Fathu Makka a nan falalan waɗannan bayan Allah ya bayyana, Abu Sufyan da ɗansa Muawiya radiyallahu an da mahaifiyarsa Hindu ko da kuma sauran at-tulaqa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu duka antum tulaqa.
Wanda yake nuna karamci na addinin musulunci da kuma darajar waɗannan sahabbai.
Waɗannan sahabbai.
To mala alamu na nuna gaskiya yaƙin Hunain ba zai samu shiga ba.
Ko da kalma biyu ba za a iya faɗa ba.
Faddal.
To a nan dai waɗanda suka halarci yaƙin Fathu Makka 10,000 ne ko zuwa 12,000. To su ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar 5 ga watan Shawwal ya ɗebe su aka tafi wato Hunain.
Kuma kaga malam Ban katse ka ba.
ban yaƙi da Hawazin.
Kaga shi sahabi Sayyidina Abu Muawiya daga cikin fallar shi, kaga cikin kutabul wahyi yana rubuta wahayi,
ƙwarai ko daga cikin masu rubuta wahayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ko a musuluncin ba ƙaramin mutum ba ne.
Kwarai ko sosai ma.
Gaskiya ne.
To don haka suka tafi Hunain dan za a je a yaƙi da Hawazin.
Na'am.
Wata kabila ce wanda take ƙarƙashin jagorancin Malik bin Auf.
Na'am. Na'am.
To a nan dai aka je su sai suka fito kwansu da kwarkwatansu, ma'ana da mazansu da matansu da dabbobinsu da komai.
aka gama Inda Bahaushe ya ce
yawwa kwansu, yawwa ƙwarai An bikrata abihim, kamar yadda Balarabe kuma yake faɗi.
kowa ma ya fito kenan.
Yawwa, suka fito gaba ɗaya.
Na'am.
To a lokacin su musulmai Sun rudu da yawansu. Ai muna da yawa, saboda me? Saboda yanzu an zo an samu mutanen Makka kusan 2,000 sun ƙara wajen 12,000 zuwa 14,000.
An yi fatahu Makka Allahu akbar.
Sai suka rudu da yawansu, kuma duk da cewa me, da yawa daga cikinsu sababbin musulunta ne.
Ƙwarai.
Don har ma shi yasa akan hanya suna tafiya ba har suka yi nemi Annabi ya sanya musu wata bishiya da za su na tabarruki ba.
Ij'al zata anwat Kama lahum zata anwat.
Yawwa. To da aka je, su waɗancan mutanen Hawazin sun riga musulmai isowa wannan Hunain.
Hunain.
To da suka iso, sai suka faffake a irin kwari da ɗan wuraren ƙarƙashin bishiya da suka ɓuɓɓuya.
Subhanallah.
Musulmai ba su sani ba sun iso da asuba, suna zuwa suka amfar musu da jifa da abin.
La hawla wala
To anan musulmai sai suka fantsama, suka razana, suka watse, suka guggudu.
Subhanallah.
A gani anan sai da manzo Allah yana ta kira.
Allahu
Wanda suka saura tare da manzon Allah sallam su yan kaɗan ne.
Allahu akbar.
Daga ciki akwai iyalan gidansa da suke tare, irin kamar Sayyidina Aliyu, su Alfadl bin al-Abbas da kuma manya-manyan sahabbai. Daga cikin su akwai Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Duk suna su ne suka saura tare da ba sa rabuwa ba sa rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato shi da Sayyidina Abubakar da Umar duk wani motsi suna tare da Annabi. Duk an hau an sauka an tafi an dawo.
Kwarai kuwa. Yawwa, kuma a nan yana daga cikin wato wani tadlisi da ƙarya da su 'yan Shi'a suke yi. Sai suna cewa ai sahabbai sun gudu, sai ma har suna shigowa su ma ƙara cewa me, ai har ma su Sayyidina Abubakar da Umar duk ai sun gudu, wai Sayyidina Aliyu ne kawai ya abina. Alhali wannan ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Riwayoyin tarihi abin da suka tabbatar shine me, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar duka duk suna tare da manzon Allah sallallahu Nan ne aka tara mutane.
Sayyidina Ali. Sallallahu alaihi wasallam.
To farko dai an samu wannan, kuma wannan Allah ya musu haka ne saboda ya jarabe su ne, saboda sun rudu da yawan su.
Wa yawma Hunain idza ajabatkum
Kasaratukum ko falam tughni ankum shay'a, kamar yadda Allah ba mu labari.
Allahu
To daga baya ko bayan sun dawo aka haɗu, aka zo Allah madaukakin sarki ya ba su nasara, suka samu nasara, aka samu ganima mai yawa. Daga baya aka yi nasara, gagarumar nasara a wannan yaƙi ɗin, wanda kusan ba a samu ganima ba, taɓa samun ganima kamar wannan yaƙi ɗin ba.
Allahu Akbar.
Saboda mi? Saboda su Hawazin da suka tashi fitowa har dabbobinsu ba su bar komai ba.
sun fito da To.
Aka me dalilin su? Wai su suna ga cewa me, mutum ya tsaya ya kare dukiyarsa, yawa, ya kare dukiyarsa da iyalansa da wa da sauransu.
Ko bai kare addinin shi ba, zai kare dukiyarsa.
To anan dai aka ɗebe suka zama ganima, aka taho da soji rana. Anan aka zo aka ajiye su kusa da garin Makka. Anan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake wucewa Ta'if.
Allahu akbar.
Nan ma aka je aka kewaye Ta'if, nan ma kusan kwana 40 aka yaƙe su.
Allahu akbar.
To daga nan su ma dai suka fito suka miƙa kai suka musulunta. Su ma mutanen Hawazin din wanda suka saura suka zo daga baya suka zo suka musulunta.
Alhamdulillah.
Shi ma sarkin nasu shi ma daga baya ya zo ya musulunta.
Ya musulunta. Shikenan.
A nan aka yi rabon ganima.
Allahu
Har a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babbada kayan ganiman nan wa manya-manya daga cikin Qurayshawa.
Allah.
Don me? Don a ƙarfafa imaninsu, a ƙarfafa abin ɗinsu.
Ya shajja'a su, ya ƙarfafa gwiwarsu. Allahu
Yawwa, a lokacin da kuma mata da aka kama kuma na Hawazin da suka zo suka musulunta sun nemi a basu.
Allahu Allahu akbar.
Ƙarshe daga baya aka mayar musu da matansu. Ka gane? Amma dukiyoyin kam an Sun zama ganima.
Sun zama ganima. An riga an rabe su.
To ƙarshe dai har me, har su mutanen Al'ansar suka ɗan ji wani abu a zuciyarsu.
Suka ji za a yi musu haka.
Yawa, kaza kaza, Annabi ya samu mutanen su ya manzo Allah sai ya yake cewa shin ba za ku yarda mutane su koma da raƙuma da tumakai da ku kuma ku koma da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa garin ku?
Da tumakai. Allahu akbar. Babu wani alkhairi da
Ƙarshe suka zo suka ce lallai mu mun yadda, mun zaɓi mu koma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane kuma su riƙe wancan abin duniya din.
To mala Allah ya saka.
To lallai dai haka abin shekaran ta gudana har ƙarshe daga nan Ji'irrana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gangara kuma ya je yayi umara a nan garin Makka, wato umaran Ji'irrana kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wanda ake ce mata Umra Ji'irrana.
Eh, Ji'irrana, eh.
To mala Allah ya saka da alkhairi. Hakikatan abubuwan mun gode ma Allah da kusan duk mun ambace su, sai dai wasu gaban ba mu ba su haƙƙin su ba, sai yanayin fa'idoji da alkhairi da ke ciki.
Alhamdulillah. Sosai.
Kuma gashi ana nuna min lokacin da aka tandan ma shirin ya kawo jiki.
To alhamdulillah.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan za mu dakata da wannan shiri namu mai taken Zauren Wisal, inda muka tattauna da ɗan uwa Malam Muhammad Thani game da muhimman abubuwan da suka faru a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ba masu kallon mu haƙuri kasancewar abubuwan da muke so mu ambata yana da yawa, waɗanda kuma suke so su ba da gudunmawa su ma suna da yawa. To abin da ya samu da shi ake yin amfani. A madadin ni kaina da bakon shirin, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya gare ku kamar yadda muke godiya ga waɗanda suka haɗa mu tare da ku, Malam Taha Muhammad Bashir da Malam Nasidi Ubakura da shugaban shirye-shirye na gidan talabijin Wisal Hausa TV Malam Magaji Falalu Zarewa da injiniya Malam Abubakar Ra'is da babban injiniyan mu ainihin Rafi'ul Ansari. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai kuma gobe idan Allah ta'ala ya sa muna da numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga malam.
Alaikum salam wa Muna godiya, muna godiya.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.